Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na 17. Ba damuwa, zan yi wa Nasir ɗin magana idan ya dawo insha Allahu, Mami ta bata amsa. Murmushi Safura ta yi ta ce, "Na gode sosai, Mami." Kafin nan ta miƙe za ta fice, da ɗaga murya Mami ta yi haɗe da cewa, "Ku ɗan fita ke da Hanfa ki ga yadda unguwar namu take an jima idan rana ta yi sanyi." "To Mami," Safura ta amsa mata kafin ta fice. Da yamma Hanfa ce ta shigo ɗakin Safura, sanye take da black Arabian gown, ta yi rolling da red gyale, sai side bag ɗinta a kafaɗarta. "Oh my, look here," ta nuna Safura da ke faman kwasar baccinta akan bed. Actually mafarki take yi da Nasir ɗinta. Tafi Hanfa ta shiga yi tana cewa, "Wake up, sister in-law, kafin ni kam wannan baccin naki anya kuwa?" Hanfa ta faɗa haɗe da riƙe ƙugunta ta ƙura Safura ido. Da mamaki Safura ta miƙe, harara Hanfa ta yi a zolayance ta ce, "I beg, kada ki fara min wannan ƙirƙire-ƙirƙiren." Dariya Hanfa ta yi ta faɗa kan bed ta zauna tana cewa, "Ki shirya mu tafi strolling ɗin nan. Kin ga har 6 yayi fa." Miƙewa Safura ta yi tana ƙoƙarin cire rigar da ke jikinta ta ce, "Oh my God, kin ga na ma manta da maganar strolling ɗin nan wallahi Hanfa." Wallahi Hanfa na tapping screen ɗin wayarta ta ce, "Ni ma Najib ne ya shigo ɗaki na, na ga yayi shirin fita basketball ɗinsa, to shine na tuna dan na san by 5 yake fita." Toilet Safura ta shiga ta shige ta watsa ruwa, tana fitowa ta zura English gown ɗinta mai sauƙi ta ɗaura doguwar hijab ɗinta a kai kafin nan suka fice. Sun shawo abunsu cikin estate ɗin suna ɗaukar selfie ɗinsu. Bayan sun biya wani wurin mai sai da fruit sun siya, suka ƙarasa layin su za su tsallaka layin da gidan nasu yake kenan. Hanfa ce ta fara tsallakawa, sannan Safura tana ƙoƙarin tsallakawa. Bata ankara ba tana kaiwa tsakiyar titin sai dai ta ji ƙarar mota an ja burki cikin speed. Ware idanunta ta yi a tsorace ta juyo daidai inda motar take ta kalli mai tuƙin. Gabanta ne ya faɗi ganin Laila da Nasir a cikin motar. Fuskar Nasir kamar ya ci babu daɗi. Tsayuwa ta yi a wurin kamar an daskare ta a wurin. Hannu Hanfa ta ji a kafaɗarta ta ja ta suka bar wajen cikin sauri. Bayan Nasir ya watsa ruwa, zama ya yi a kan bed ɗinsa ya kira manaja ɗinsa mai suna Khalil. Bayan sun ɗauki wasu minutes suna magana, ajiye wayar ya a hankali ya ce, "Who's that newbie in the house, really? Ni dai ban taɓa ganin ta ba a gidan nan, but seems duka 'yan gidan sun shaƙu da ita." Yana cikin wannan tunanin ya ji wayarsa ta yi ringing. Ɗauka ya yi da sauri ganin lambar Mami ce ke kiransa. "Hello Mami." "Na'am." "Okay, gani na shigowa." Ya kashe wayar haɗe da miƙewa ya fice. A falo ya iske Mami da Anti suna fira. Kafin ya yi yunƙurin yin sallama ya ga Najib ya fito kicin da gudu, ya ƙara wurin su Mami yana faɗin, "Mami, ki faɗa musu ni fa na yi guilty ɗin koyar girkin nan gaskiya." Da gudu ya ga Hanfa da Safura sun fito su ma daga kicin ɗin, kowaccensu da cooking spoon ɗinta a hannunta. Hanfa ce ta fara cewa, "Mami, kin ga parrot carrot ɗin nan ko?" Anti na saka hannunta ta yi hugging ɗin Najib ta ce, "To uwar tsegumi, me kuma ya yi muku wannan karan?" Mami ta yi dariya ta ce, "Ai dawowar Hanfa ta kwashe wa Najib friendship ɗinsa da Safura." Dariya Najib da Anti suka yi. Safura ta ɗan harari Najib da wasa ta ce, "Ai shine Mami, yanzu kwata-kwata baya ji." Hanfa ta ce, "Bar shi dai, dan kawai zai shiga uni shikenan uban kowa ma ya raina." Anti ce ta ce, "Ya isa haka nan, tunda kin ki faɗar me yayi muku, ku tafi ku ba mu wuri da Allah." Najib yayi musu gwalo, Yes, we need privacy, please, please." Safura ta ce, "Wai fa mun gama girki, na gama koyar da su komai, shine sai muka ce yi wanke-wanke, mu sai mu gyara kicin ɗin." Yana fara wanke-wanke plate biyu ya bar kicin ɗin da gudu, wai shi fa yayi guilty ɗin koyar girkin nan. Dariya Mami da Anti suka yi. Juyawa su Safura suka yi za su koma kicin, sai a lokacin suka lura da Nasir da ke tsaye a bakin ƙofa. Kallon su yake yi kawai. Safura juyawa ta yi da sauri ta bar wajen. A dining table suka zauna da Mami. Mami ta gyara murya ta ce, "Dama ina so ne ka bawa Safura aiki a kamfani ɗinka." Da mamaki sosai Nasir ya kalle ta. "Safura wace ce haka, Mami?" Kallon da Mami ta yi masa ne ya sa ya ɗauke idanunsa daga kallonta. "Zaka ce min baka lura da zaman wata ba a gidan nan ne? Duk da baka damu da ka tambaya ba, zan faɗa maka. Safura cousin ɗinka ce daga wurin gwaggon Kano." Shafa fuskar sai ya haɗe da cewa, "Ayya, ban shaida ta ba ne wallahi." Mami ta ce, "Dama ai kai ba gwanin yin zumunci ba ne, ina kuwa zaka rinka shaida yan uwanka?" Nasir dariya yayi, wai me yasa abu kaɗan Mami sai ta ɗauke sa serious? Mami ta ce, "Ina jin ka." Nasir ya gyara zama ya ce, To mami, ai wannan ba damuwa bane, amma sai ta shirya zuwa interview gobe. Idan ta ci, it is okay, she can start working with us. Kallon sa mami ta yi, haushi ma ke niyyar kama ta. Miƙewa ta yi kawai ta ce, "To mun gode," kawai ta fice abinta. Da kallo Nasir ya bi ta, sannan ya miƙe ya dawo falo wurin sa anti suka ci gaba da fira abinsu. Washe gari ƙarfe 7 daidai Safara ta gama shirinta na zuwa interview dan mami ta sanar mata. Suna dining Laila ta sauko, ita ma ta yi shirinta, abinci suka ci. Nasir ya shigo ya ce wa Laila ta zo su tafi. Time na wucewa. Mami na shirin magana Safara ta tsaida ita. "Mami, kada ki damu, Najib ya yi min kwatancen wurin." Miƙewa ta yi bayan ta yi wa kowa sallama ta fice. Nasir na shirin yi wa motar saki ya hango Safura na yi wa baba mai gadi sallama, fuskar ta ɗauke da fara'a. Gabansa ne ya faɗi. Laila ta bi ƙwayar idonsa ta ga inda yake kallo. Hannunsa ta taɓo ta ce, "Ya Nasir, mu je kada mu latti mana." Juyowa ya kalli Laila. "Bata miki kama da Bena ba?" Laila ta yamutsa fuska. "Wafa?" Nasir ya nuna mata Safura da yatsansa. Taɓa baki ta yi. A ce ba laifi, suna yanayi, mu je please ya Nasir, ka san rules ɗinka, ta faɗa tana murmushi. Kaɗa kai Nasir yayi kafin suka fice. Sai ƙarfe 8:23 ta isa bakin gate ɗin kamfani ɗin. Da kwatancen mai gadi ta ƙarasa reception ɗin. Bayan ta yi tambaya ko an fara interview ɗin, wani worker ya faɗa mata cewa ai tun 7:30 aka fara. Dafa goshinta ta yi ta ce, "Oh my God, yanzu ya zan yi kenan?" Worker ɗin ɗauke kai yayi yana cewa, "Gaskiya president ɗinmu value time a lot, ba zan iya baki guarantee ɗin cewa za ki samu yin interview ɗinki yau ba." Safura na ƙoƙarin magana ya fice abinsa. Sauke numfashi ta yi ta samu wuri ta zauna. Yanzu ya za ta yi kenan? Tana nan zaune shiru tana tunanin yadda za ta yi. Ta ji an yi mata sallama da wata familiar voice. Da sauri ta ɗago da kanta, idanunta ne suka sauka akan wani handsome face. Da mamaki ta miƙe, fuskar ta ɗauke da fara'a tsantsa ta ce, "Oh my goodness, wa nake gani haka kamar Sambe Senior?" Wanda ta kira da Sambe ya nuna ta da yatsa, shi ma ya ce, "Oh, Princess." Sunan ya samo asali ne back to secondary school ɗinsu ana inter house sport, shine house ɗin Safara suka saka ta Princess, to sunan sai ya bi ta. "Can't believe I will see you again." Murmushi sosai Safara ta yi ta ce, "Me too. Me so a nan kake aiki ne?" Sambe ya kaɗa mata kai yana dariya, "A nan nake managing rayuwata fa." Safara ta ce, "Wow, congratulations Sambe." Yana ƙoƙarin amsawa wata worker da ke tsaye tana masa magana ya ce, "Thanks our former princess." Dariya Safara ta yi. A take wata dabara ta zo mata. Jira ta yi ya gama magana da worker ɗin. Sambe ya kalle ta up and down ya ce, "So by the way, princess, me kika zo yi a nan?" Gyara tsayuwa Safara ta yi sannan ta faɗa masa komai akan zuwanta interview. Kaɗa kai Sambe ya yi sannan ya ce, "Follow me." Yana gaba tana bayansa har suka isa wani babban conference room. Aida ta yi a bakin ƙofa ya ce yana zuwa. Bayan ya shiga da minti 3 ya sake fitowa ya shiga da ita. A zazzaune ta tarar da manyan members na kamfani din, a cikin har da President Nasir da kansa yake a ƙasa yana rubutu a wata takarda. A layin masu yin interview din Sambe ya ce ta zauna. Bayan ta zauna aka ci gaba da kiran mutane ana interviewing ɗinsu. Ana kaiwa sunanta ta miƙe with all confidence. Ta hau tana jiran su fara mata ruwan tambayoyi. Nasir dai har ya miƙe don a tunaninsa ai duk sun gama interviewing mutanen da ke wajen, sai ji yayi kawai Sambe da ke kusa da shi ya ce, "So start by telling your name, madam." Ɗago da kansa da dai kenan suka yi ido huɗu da Safra. Expression yayi irin "What is going on? She is the just coming now or what?" Juyo da ƙwayar idanun sa yayi kafin nan ya koma ya zauna saboda mami ne kawai zai bar ta yi interview ɗin nan. Sun yi mata question masu wahala sosai balle ma Nasir, amma cikin ikon Allah duka ta yi answering daidai. Bayan an gama musu interview aka bar su a wajen kafin result ɗin nasu ya fito. Suna nan zaune Safura ta ji kiran su mami. Ɗauka ta yi ta faɗa musu suna jiran result ɗinsu ne dan a take za su fara aiki idan sun samu. Tana ajiye wayar ta hango Nasir da Laila suna ƙarasowa wurin. Ɗauke kai kawai ta yi, bata yi tunanin wurinsu za su tsaya ba. Sai jin maganar Nasir ta yi yana cewa, "The result of the lucky ones who will join us in this company are there with me." Da sauri ta ɗago da kai ta kalle sa.
Ai lokacin gabanta ya faɗi, idan bata samu wannan aikin ba ya za ta yi kenan? Shine last hope ɗinta. Kiran sunaye ya shiga yi tana saurare, gabanta na faɗuwa. Laila kuwa sai wani aika mata da kallon banza take yi har Nasir ya kai ƙarshen sunayen ba sunan Safura a ciki. Tana ganin ya linke paper ɗin yana ƙoƙarin maida ta a cikin envelope ta miƙe da sauri. "Sorry sir, I didn't hear my name." Nasir da har ya juya yana ƙoƙarin tafiya ya tsaya, muryar ta ne ta shiga har cikin brain ɗinsa. Juyowa ya kalle ta, gyara tsayuwarsa ya yi, ya ce, "Idan baki ji sunanki ba, that simply means baki samu aikin ba ai," ya faɗa with no cares. Ware ido Safura ta yi ta ce, "What? Ni gaskiya ban yarda ba. I know I did my very best, my very best in the interview." Laila ce ta matso tana yatsuna ta ce, "Look here madam, kada ki mana creating scene a nan please. You shall get going." Ƙara ware ido Safura ta yi ta ce, "I am not going anywhere fa. I have all right to express myself." Nasir gaba ɗaya hankalinsa komawa ya kanta, sai bin idanuwanta yake yi da kallo. Ƙarasowa Sambe ya yi wajen ya tsaida cacar bakinsu Safura da Laila. Safura na ganinsa ta ce, "Sombe." Bai bari ta ƙarasa maganar ta ya ce, "Congratulations princess, kin samu aiki a kamfani ɗinmu and you can get start right away." Wani irin tsalle Safura ta yi tana cewa, "Oh my Allah, thank you so much." Laila wucewa ta yi cikin fushi don ta sani Nasir baya objecting decision ɗin Khalil aka Sombe. A department ɗin Nasir aka yi posting ɗin Safura, har tebul ɗinta Khalil ya nuna mata. Tana ta ganin shigewar Nasir ofis ɗinsa fuskar sa a ɗaure. Ta saki murmushi haɗe da sauke numfashi, "I will soon get you back my Nasir." Bayan sun tashi daga aiki, Safura ta haɗa kayayyakinta ta fito wajen gate. Nasir ne ta sake kira ya mata kwatancen unguwarsu. Najib ne ta sake kira ya mata kwatancen unguwarsu. Tana bakin titi a tsaye ta ga wucewar su Nasir, sauke ajiyar zuciya kawai ta yi, ta samu mai tasi ta shiga ita ma. Bayan kwanaki 2 yanzu Hanifa ma ta fara aiki abinta a wani Ministry of Law. An yi dama anti dama business woman ce, ba ta fiye zama yanzu sosai ba. Najib kuwa ya samu admission a wata school a ƙasar London, shi ma shirye-shiryen tafiyarsa yake yi, shi ya shaida mami ɗinsa. Safura na aikin ta hankali kwance, sai dai wani isa da iko da Laila ke mata a matsayinta na senior ɗinta. Khalil na kula da Safura sosai, har break ɗinsu a tare suke yin shi. Jawo wayarta ta yi da ke saman tebul ɗinta da ke cike da takardu, time ta duba ta ga ƙarfe 11 daidai. "It is break time all," ta ji muryar wani senior staff ɗinsu ya faɗa cike da murnarsa, ganin yunwa yake ji badly. Kiran lambar Khalil ta yi ta faɗa masa kada ya wahalar da kansa zuwa wurinta, ba za ta samu fita zuwa break ba don tana da aiki sosai. Bayan an yi minti 20 da tafiya break, ta ga Laila ta fito daga ofis ɗin Nasir, personal assistant ɗinsa. Ɗauke kai ta yi ta duƙufa Ɗauke kai ta yi ta duƙufa kan aikinta. Hararar ta Laila ta yi kafin nan ta ƙarasa wurinta ta ce, "Ki je ciki, Nasir na neman ki." Da sauri Safura ta kalle ta, "Why will Nasir call for her? Ba kya ji ne? He is waiting," Laila ta faɗa da tsawa kafin nan ta yi gaba tana dariyar mugunta ƙasa-ƙasa. Miƙewa Safura ta yi a natse ta nufi cikin ofis ɗin. A zaune ta iske shi ya dafa kansa da hannayensa, idanunsa a lumshe. Sallama ta yi a natse ta ƙarasa cikin ƙayataccen ofis ɗin. Nasir ya ɗago da kansa a fusace, idanunsa sun canza launi. A fusace ya ce cike da tsawa, "Just leave Laila, I don't wanna tell you." A firgice Safura ta ɗan matsa baya saboda a yadda tone ɗin muryarsa ya tsorata ta. "Ba kya ji ne?" ya faɗa haɗe da kallo ƙofar a harzuƙe. Ganin Safura a tsaye ya sake haɗa fuska mai ya ce, "Kawo nan." Tunda Safura take da Nasir bata taɓa ganin sa a haka ba. "Ba kya ji na ne or what?" Kyafta idonsa ta yi sannan ta ce, "Laila ta ce na zo kana kira na." Tsaki ya ja kafin na ya miƙe, "Just get the hell out of here." Ganin yadda duk jijiyoyin kansa suka fito, Safura ta ƙure sa da kallo, sai bin bayansa da kallo take don ya juya mata baya. "What wrong with him? Nasir is not being this self at all." Wani irin juya Nasir ya ya tura gilasin ɗin flowers da ke kan tebul ɗinsa, ya saka hannayensa cikin Gashin kansa ya saki wani irin lumfashi mai zafi. Ganin yanayin da yake ciki, gaba ɗaya zuciyar Safura ta karaya. A hankali take matsawa kusa da shi, gabanta na ɗan faɗuwa. Shahada ta yi kawai ta saka soft hand ɗinta ta kamo hannun Nasir da ya sauke kan tebul yana juyawa. Wani irin abu ne ya tsirga musu dukkansu, tun daga hannayensu har zuwa ƙwaƙwalwarsu. Wani irin juyowa Nasir ya yi cike da harzuƙa da fusata, ya fusge hannunsa da ƙarfi da ƙarfin tsiya. Kasa idasa maganar yayi ganin Safura da ta yi tangal-tangal ta faɗi ƙasa rub da ciki, ihu ta saki haɗe da kiran sunan Allah. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.